Jama'a, assalamu alaikum. A bidiyon mu na yau za mu yi duba dangane da gagarumin aikin nan wanda ake gudanarwa, wanda ya taso daga Kano zuwa jihar Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar. Wannan gagarumin aiki dai ana yin shi ne domin sauƙaƙa zirga-zirga ga dukkanin al'ummar ƙasashen biyu, inda ake gudanar da kasuwanci tsakanin ƙasar Najeriya da jamhuriyar Nijar. Wannan gagarumin aiki ya jima da aka sa hannu dangane da aiwatar da shi tsakanin ƙasar Nijar da Najeriya. An sa hannu a tun lokacin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda za a iya cewa marigayi Muhammadu Buhari. Kafin rasuwar shi, lokacin yana kan mulki, an sa hannu ne dangane da wannan aikin, kuma duk da haka nan aikin bai tsaya ba, ya ci gaba da gudana kamar yadda kuke gani. A yanzu haka dai ana ci gaba da gudanar da gagarumin aikin, wanda ake sa ran cewa aikin ya ma samu zowa ƙarshe, inda cikin kaso 100 kusan an kammala kaso 80. Wani sauran ɗan gyare-gyare ne kawai ake ci gaba da gudanarwa a tsakanin hanyar da ta fito daga Najeriya zuwa Maraɗi. Idan wannan aka kammala wannan gagarumin aiki, lallai zai sauƙaƙa zirga-zirga, domin za a samu sauƙin zirga-zirga tsakanin Maraɗi, tsakanin Nijar da Najeriya. Wannan gagarumin aiki ne wanda za a iya cewa aiki ne wanda zai kawo ci gaba tsakanin ƙasashen guda biyu. Babban matsalar da ake samu dai tsakanin Najeriya da Nijar shine matsalar lafiyayyun hanyoyi domin zirga-zirgar kayayyaki. Za a iya sayo kaya daga nan Kano ma baki-baki, za su ɗau iya watanni ko iya wasu satuttuka ba su iso ba saboda rashin kyawun hanya. Amma ta dalilin wannan jirgin ƙasa wanda ake shimfiɗa gagarumar hanya kamar yadda kuke gani, wadda za ta taso daga Najeriya har cikin jihar Maraɗi, za a samu sauƙaƙa kaya. Zai zama cewa duk wani ɗan ƙasar Nijar da zai shiga Najeriya ya yo siyayyar shi, zai iya haudo waɗannan kayayyakin su iso jihar Maraɗi. A duk lokacin da kayayyakin ka suka shigo cikin jihar Maraɗi, kayayyakin ka tabbas suna cikin jamhuriyar Nijar, za ka iya ɗaukar kayanka daga nan, za ka iya kai su a ko'ina. Yanzu sai ku gyara zama domin mu je mu kalli cikakken bidiyon yadda ake gudanar da wannan gagarumin aiki, inda matabbatan ma'aikatan sun tabbatar da cewa sun kai kaso 80 cikin 100 na kammala wannan aiki. Za a iya cewa wannan aiki ma wasu 'yan gyare-gyare ne kawai ya yi saura, an kusa cimma kammala wannan aiki, a fara aiki da wannan hanya ta jirgin ƙasa wadda ta taso daga Kano har zuwa cikin jihar Maraɗi. Amma idan yau ne ka fara zauwa, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. Mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, mu je mu ga yadda bidiyon wadda waɗannan jiragen suke gudanar da ayyukansu na gyara wannan gagarumar hanya ta hanyar jirgi wadda aka shimfiɗo tun daga jihar Kano har zuwa jihar Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar. Ga bidiyon nan, mu sha kallo lahiya.
Tun ranar da muka ɗauki alkawali mu ƙasashe guda uku mu haɗa kanmu, domin matsalolinmu ɗaya ne. Mu haɗa kanmu domin mu hudda kanmu cikin matsalolin da muke da su. Daga nan ne, jama'a mu lura mu gane. Turawa a nasu gefe suka lura kuma su ba suka gane, Turawan suka lura suka gane. Wannan haɗin gwiwar ƙasashen guda uku, idan muka amince muka sa ido, abin ba zai zama mana alheri ba, in ji wasu Turawa. Yanzu jama'a, Muhammad Ataka ke magana bisa kan filin mu lura mu gane. Ku duba ku gani a makonnin nan abin da ake ma ƙasar Mali. Ƙasar Mali an tada mata ƙayar baya. A yau, bayan da suka gani ɗan yake-yaken da suke kawo bayi, me suka tashi suka yi? A'a. Turawan mulkin mallaka suka ba karnansu umarni yanzu a dinga bi hanya motoci sitar masu kawo man fetur a ƙasar Mali, a dinga kai musu hari saboda ƙasar Mali ta shiga hanyar karamcin man fetur. Kuma kowa ya sani idan aka yi rashin kalanzir, aka yi matsalar man fetur ƙasa, al'amarin tafiyar da tsaron ƙasa da tattalin arziki na ƙasa zai tsaya. Aka tada ma Mali ƙayar baya. To wannan tabi'o'in da suka ɗauko a ƙarshe ba abin mamaki ba ne. A haɗin gwiwar mu na AES muka lura muka gane cewa ba abin mamaki ba ne. To amma su Turawan da suka turo karnansu su harba bindigogi bisa kan waton sitar na esansi, sun manta da cewa haɗin gwiwar ƙasashen nan guda uku akwai babban haɗin gwiwa ce. A lokacin da aka yi haka, mu kuma dukkan ƙasashen nan guda uku muka ce abin da ya taba ƙasa ɗaya, billahi lazi la ilaha illa ya taba mu. Wannan abin da ake a ƙasar Mali, mu ƙasashen nan guda biyu tuntuni Mali, Burkina da Niger mun ɗauki matakai. Sanin kowa ne. Manufarsu ita ce a yau a gurfanar da ƙasa ɗaya a cikin ƙasashen nan guda uku shine suka samu damar ƙasar Mali. Idan ƙasar Mali ta gurfanar, aka karye, aka dagargajar da ita, aka kawo matsaloli gare ta, wato mu biyu da muka yi saura, abin zai zo musu da sauƙi. Mu da muka haɗa kanmu mu uku, siyasar da muka sa gaba ita ce ta ƙarfafa al'amarin tsaron ƙasa ta fannin sojoji. To amma Allah ya sa a yau ƙasashen nan guda uku sunayenmu ne ba ɗaya ba. Amma idan aka bincika cikin jiyoyin ƙasa, jijiyoyin 'yan ƙasashen nan guda uku, asalin ɗaya ne. Zarumtaka ɗaya ce. Yanda mu 'yan Nijar muka nuna zarumtaka a lokacin da aka sa mana takunkumi, a lokacin da aka ce za a kama mana hari. Wannan zarumtaka 'yan ƙasar Mali sun nuna ta. Kuma tuntuni Ibrahim Traoré, Général d'Armée Abdourahamane Tiani sun ɗauki matakai. Saboda billahi lazi la ilaha illa wa kakka ce ka taba Mali, ka ce ka yi tsammani Nijar za ta yi kwana ta ƙyale ko kuma Burkina za ta ƙyale. Wani abin ba a hutowa a gaya ma al'umma. Ba a hutowa. Abin da suka manta da shi su Turawa. Wannan hanyar da muka ɗauka mu uku a yau, hanya ce wadda da wuya mu sake ta. Mu ukun nan a yau, mun lura mun gane ashe duk abin da Turai take tamaka a yau daga mu ne yake fitowa, mu ƙasashen nan guda uku, ban ce ba wani.
Idan ka kama Mali ka zo Burkina ka zo Nijar, na rantsa da Allah za ka yi tsammani ƙasa ɗaya ce ka shigo. Za ka yi tsammani ƙasa ɗaya ce ka shigo. Mu kuma Nijar, a matsayin mu Nijar, muna da ɗiyauci. Idan ka nuna mana ƙamna, billahi lazi za mu nuna maka ƙamna. Nijar ba ta taba mance da duk wanda ya kama mata ba. Abin da Mali ta mana da Burkina a lokacin da aka so a kama mana hari, na rantsa da Allah mu dai a Nijar ba za mu manta da wannan ba. Eh, amma akwai ƙasashe wanda idan ka musu ma manta suke. A lokacin da muka kai sojojinmu muka kai yaƙi, muka yi yaƙi saboda tsirar da Najeriya, muka yi yaƙi saboda Najeriya ka a raba ta sau biyu. A yau maganar gadda Muhammad Ataka yake yi, Najeriya ta maida mu banza. Najeriya bata san ba ma muna da rai, bata san ba ma mun rayu, bata san ba ma ina miki. Zan gyara magana ta, Hausawa ku gafarce ni. Ba Najeriya ba, mulkin Najeriya na yanzu. Lokacin da muka tashi muka kama ma Najeriya don ka a raba ta, an manta. To mu ba za mu manta ba da abin da Mali da Burkina ta mana. Billahi lazi, jama'a mu lura mu gane. Yau duk abin da ya taba Mali, ya taba Burkina, Niger tsaye take. A yanzu da nake muku magana, akwai wani sirri da ba a gaya muku. Tun shugaban ƙasar mu Abdurrahman Tchiani ya ba da umarni. Wannan magana watakila ni zan yin ta. Wannan man fetur da aka je ake tare sitar mu Niger tuntuni mun aika. Ba ku san tanki nawa muka aika ma Mali ba. Eh, muna da man fetur mun aika. Na faɗi haka. Wani bai kire ne ya gaya mini ba, amma na san abin da ke cikin zuciyar shugabana, shugaban ƙasar Nijar, Mon General Abdurrahman Tchiani, Allah tsare ka. Tuntuni mun ɗauki mataki domin mu kama ma ƙasar Mali. Ba za mu yi shiru ba. Ka mana ya kamata, za mu maka ya kamata. Eh, abin nan da suke a yau, abu ne da suke nema tun ba yau ba. Idan kuna tuni da daɗewa, shugaban ƙasarmu ya taɓa hutuwa yi maganan nan. Sabilin haka ne nake komawa baya kaɗan saboda jawaban ga da shugaban ƙasa yi tarihi ne wanda ina nema gare ku 'yan Nijar. Ku nemi wannan firar da shugaban ƙasa yi daban-daban, ku bugo littafi ɗaya. Saboda tarihi ne yake bada wanda ya kamata mu yi amfani da shi makarantar da iyalanmu, nake so iyalanmu, ɗiyanmu a makaranta, makarantar da su bisa kan ababen da Abdurrahman Tchiani wani lokaci ke faɗi. Wannan abin da ke afkuwa a ƙasar Mali, shugaban ƙasar ai ya taɓa magana haka, ya taɓa nunawa cewa abin da suke buƙata ɗaya ne, wannan ƙasashen guda uku kada ya kasance su tashi tsaye, a yi ƙoƙari a gurfanar da ɗaya. Mu saurare shi.
Disamba 10, 2023. Akwai wani ɗan ƙasar Faransa da ya hito ya gayi zance da za ka ganin dibin da suke yi muni ne dukansu tun Napoleon har yanzu. Ya ce ɗan ƙaramin.